Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Najeriya a makon jiya, shirin da ke kawo muku wasu daga cikin labaran da suka faru a makon da ya gabata. A makon da ya gabata ne a jihar Kebbi wasu 'yan bindiga suka yi kutse cikin wata makaranta inda suka kwashe ɗalibai da dama tare da wasu daga cikin malamansu domin daga bisani su samu kuɗin fansa. Wannan da ya biyo bayan daɗin da 'yan bindiga suka ji ne sanadiyar maƙudan kuɗaɗen da aka ba su bayan tafka irin wannan ta'asa a wasu jihohi na arewacin Najeriya. Daga jihar Kebbi ga Muhammad Yazid Umar da ƙarin bayani.
A cewar wasu daga cikin iyayen ɗaliban makarantar, maharan sun isa makarantar ce ɗauke da miyagun makamai, inda nan take suka fara halbi na mai kan uwa da wabi.
To a halin yanzu dai ko sanda abin ya faru dai aka ce mana gacin sun kora su daji a wa shanu, mun ka tashi mun kawo babura muka je can, ko da muka je mai suke makarantar kata kata hakan nan, yara suna guje guje cikin makaranta. To daga cikin akwai yan primary school ciki da yan secondary school, duk malaman sun ɗauke sun kai su gidajen sun rufe, wanda ba su samu sun ɗauka ba. To mun ka ce to a buɗe mun su mu gane su, to an ka sako su gaba ɗaya muka bincika mu ga yaran mu ba.
Ɗaya daga cikin malaman makarantar ya mini ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru.
So wasu yara sun tsallaka fence, waɗanda suke laɓe da can inda a kowa ya fake, ya ce sun ga sanda yaran da suka dira sun ga masu cikin yan bandits ɗin sun bi yaran sun kamo, sun bi su wai don suka tsallaka fence ɗin. Amma su yan sanda gaskiya al'amari sun yi ƙoƙari, don kasancewa su ne yasa abin bai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Sun yi ƙoƙari amma kuma abin an rinjaye su. Wallahi bayan aradu ta ruwan sama, wallahi ban taɓa jin kukan bindiga duniya irin ta ba. Wallahi yadda sun ka zo da yawa da bala da confidence, wallahi ba mai iya tunkara su. Amma dai gaskiya sun kashe, an ce don ni gaskiya inda na kwanta na gudu da sauran wasu ɗalibai na sa su cikin wani gida, na kwantar da su, na hana su magana, nace su dai ta addu'a suna hasbuna na wani yawon wakila haula la quwwata illa billah, ina dai ta abanga ina kulin nasu. Kuma sun biyo har daidai tagar da muke, wallahi Allah ne kawai abbe ba su iko ba, kuma sun yi hali.
Wannan dai shine karon farko da maharan suka kai hari a makaranta, sai dai kuma ba shine karon farko ba da suke kai hare-harensu a sassa daban-daban na masarautar Yawuri, al'amarin da ya jefa al'umma da dama da ke yankin a cikin ɗarɗar, wasu kuma da dama suka bar yankin suka dawo cikin garin Yawuri domin neman mafaka. Muhammad Yazid Umar daga birnin Kebbin, Najeriya.
Daga bisani dai wasu rahotanni na cewa jami'an tsaro sun sami nasarar halaka da dama daga cikin 'yan bindigar waɗanda suka sace ɗaliban 'yan makaranta a jihar Kebbi. Duk da har yanzu babu wata kafa ta jami'an tsaro, soji ko 'yan sanda, da ta tabbatar da wannan labari, wasu muryoyi da suka bayyana kafafen sada zumunta na bayani a bisa nasarar da jami'an tsaro, akasari sojoji, suka samu akan 'yan bindigar.
Abubuwan da ke faruwa gaskiya ne, kuma Allah ya ɗauki addu'ar talakawa. Ba dai gane yaran ba, amma abin da ke faruwa yanzu haka ina ga ma sojoji na can sun yi blocking Maku. A taƙaice yanzu an kashe barayi fiye da adadi. Ogan nasu ma mai suna Manjagara da hannu an ka kama shi, dama gurgu ne na gudu, Kambara suka kama shi da hannu. Yanzu haka sojoji na can suna ta fatattaka su, an kashe na kashi, yanzu kama su ake ma da hannu. Wanga labari ba jita jita nake ji ba, magana ta mai gaskiya ce ta zo mini, saboda yanzu haka lokacin gama namu na nan muna ɗaya ake abin da ke faruwa. Muna ƙara mu gama yan uwa, Ubangiji Allah ya ƙara tona asirin waɗannan azzalumai. Ka san gang leader nasu na nan gurgu ne, wannan da ake ce Manjagara, yake cewa kowane gida ka je a yaye, gurgu ne shi fa, bai hawan roba roba ake hawa. Wallahi yau shege da ya ji wuta shi ya da roba roba na gudu. Kambarawan daji suka ce yau kan ka shigo hannu. Yanzu haka yana dirin daji, an kamo shi tukun an kulle, dun shi ake so information gare shi gaba ɗaya. Wa'annan an ce ai clearance nasu, an kamo da mukarabban shi, ba mu zai san tunda ba sunan su muka sani ba. Wa'anga da gudu aka kamo su, kowane ne Allah da Allah sai ya tona asirin su. Yadda Makuku take, yanda an ka kewayo dajin nan, kai ma yanda an ka yi arrangement yau ga sai dole daɗi zai kashe ka inda ma wuraren mu kake. Duk wuraren Ragada mai Sudan ya tura sojojin Kontagora ya ce ko saka a bari ya ta balle dan mutum. Nan wuraren Zuru, su sojojin Zuru sun tare hanyar Rijau zuwa Kontagora, daji an tare ba su shiga. Ina na in ka wuto zaka tsallako ina na kayan ka shigo Makuku, sojoji sun hi 200 suna can sun barayin shanu rago. Su ko Makuku suna can sun kwanta sun finda abinda na ina da suka rage suka gudo, suna ganin sun kuto wahala su zo su haɗu da sojojin Makuku wanda suka tare mu. Ubangiji Allah taimake da Allah tarwatsa waɗannan ƙungiya, Allah kuma tona asirin duk wani ɗan siyasa da ke da hannu cikin su. Su kuma talakawa Allah ba su iko hankuri su ƙara addu'a, Allah ƙara tona musu asiri.
Daga Kebbi sai Kaduna, inda a Zaria aka gudanar da alkunut domin neman afuwar hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa masarautar Zazzau. Daga Kaduna ga Maryam ɗan iya da rahoto.
Malaman kusfa suna gayyatan yaro da babba.
Ya fita wajen yin sallar alƙulutu da za a yi gobe da ƙarfe 8 na safe a Azaren Dabuwa. Doka kuma na ta hanyoyi na nan ƙarfe 9 kana ga kowa ƙofar gayan.
Sautin wani mai shela kenan inda ya riƙa bin lungunan unguwar Kusfa a birnin Zazzau yana gayyatar jama'a zuwa taron addu'a a washe gari Laraba. Ko da gari ya waye, tunda sanyin safiya jama'a suka hallara inda aka fara da yin sallah raka'a biyu.
Allahumma rabbana
Bayan an idar da sallah ne sai aka yanka wasu raguna biyu, sannan aka shiga addu'o'i kamar haka.
Allah subhanahu wa ta'ala, nan da ya dame mu da sauran makani duka, Allah ka ɗauke muna. Jayi Annabi Muhammadu. Allah, dan soyayyarka da Annabi Muhammadu, wannan bayinka ne sun dame mu, Allah ka dame su. Allah, bayinka ne sun hana mu bacci, Allah ka hana su bacci. Allah, bayinka ne, Allah muna roƙo, sun hana mu sukuni, Allah ka hana su. Bayinka ne, dukkan nau'i da kake saukarwa da wanda ya damu mutane, Allah ka dame su. Duk wanda yake da hannu, yaro ko babba, gwamnati kowaye, Allah ka wulaƙanta shi.
To sai dai akwai masu ganin cewa addu'a kawai ba za ta isa ba, sai jama'a sun miƙe tsaye sun tunkari matsala, kamar dai yadda Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yake cewa.
Ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan musiba ta tunkaro su, ba zaunawa suke a masallaci ba suke bari mai alkanuti. A'a, tashi suke haikan a tashi a yi aiki, a fuskanci abubuwa, duk kalubalen da ya zo. Saboda haka nan in aka ce za a kwanta a ta alkanuti, mutum ya zo da bindigar shi da makamin shi da harsashin shi, kai ka shiga masallaci kana alkanuti, shi kuma ya zo, kila kai baka sani ba ma addu'ar da kake yi Allah ba karɓaɓɓiya bace a gurin Allah, kila baka cika sharuɗan baya za ka yi da shi. Saboda haka a fito a canza ɗabi'u da halaye, kuma mu tunkari abin nan gaskiya, to shine abin da zai taimake mu daga wannan yanayi.
Maryam Alhassan ɗan iya daga Kaduna a Najeriya.
Da jama'a duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Najeriya a makon jiya. Mu kasance lafiya.
Kasar mu guda ɗai da al'ummar mu guda ba ƙarya. Duk sun raba kanmuwa da